أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Sa'id Hussein. So dama abin da ya faru tsakanina da matata shine abu ne wanda ya shafi wato ainihin magana ne na infidelity, magana ne na cin amanan aure. So cin amanan auren nan kuma a wato ainihi wanda ya shafi fita da maza. Tana fita da maza, tana fita da samari, tana booking appointment da su. Bayan booking appointment da take da su kuma, wato ainihin suna zuwa gidana, ta kawo samari gidana, kuma wasu kuma tana zuwa zance gidana. In suka zo gidana sai ta fita zance ba ta alhalin bana gari, ina wajen aiki. Yaya abin ya fara? Da farko dai na fara kama hakan ne lokacin da wato ainihin wayanta ya lalace, ta bani wayanta akan in cewar in kai mata gyaran waya. Gyaran wayan ke da wuya, sai na tattaba, na shiga wasu application ko suna aiki, sai na ga abubuwan da take yi. Wasu daga cikin abubuwan da take yi shine ta ƙi ta sanar a social media ɗinta followers akan cewar tana da aure, na farko kenan. Na biyu kuma tana tura hotuna na nude pics, wato hotunan tsiraicin jikinta ta social media, ta tura wa abokan mu'amalanta da samarinta da sauran mutane, kamar yadda yake a nan a waya. Duk abin da zan faɗa ina da hujja, rubutaccen hujja da evidence da sauransu. So idan kuka duba kuka gani nan, wato ainihin hoton sassan jikinta ne take tura wa jama'a, samarinta sama da mutum 30. Za ka ga ta ɗau hoton jikinta, ta ɗau hoton tsiraicinta, ta ɗau hotonta, ta tuttura. Nan za ka gani, gashi nan, nan wai kiss take wani haka ta tura. Sannan kuma nan za ku ga cikin falo na ne nan, kun gani na iskanci da take yi da sauransu. So har da sai da ya kai cewar kaga nan kuma fim ne na batsa ake tura mata ta Twitter da ita da samarinta saboda su motsa sha'awanta da sauransu, gashi nan. So wannan wani kuma kaga nan gashi nan cewa take wai "Dear doctor, will you marry me?" Haka ɗaya daga cikin samarinta haka. So duka wannan abubuwa abu ne wanda take yi. Sai na kama, da na kama sai na sanar da iyayenta. Kuma duk abin da nake gaya wa iyayenta ba da ka nake gaya musu ba. Idan na zo gaya musu abin, kafin na gaya musu sai na tura musu ta WhatsApp, na ce kun ga abin da take yi. So nan babarta ce nan, na sa mata Umma Babba, ga lambar wayan babarta nan ta WhatsApp. Sai na tura mata, kun ga gashi nan, nan na tura mata abubuwan da yarta take yi. Kun gani, gashi nan, gashi nan tana tura wa maza, gashi nan kun gani duka, gashi nan abubuwan da take yi. Za ta yi rawa cikin falo na, kamar nan cikin gidana ne. Idan ta yi rawa na batsa da wasu abubuwa da short video, sai ta tura wa samarinta, ta tura da wasu abubuwa. So duk wannan abubuwan shi take yi. Sai na kama ta. Da na kama ta, iyayen sun sani. Abinda babar ta fara cewa, "Sa'id, Umma tata ta sani?" Da Umma Ringim sai ta durkusa ta ce, "Dan Allah dan Annabi kar ka bari Umma tata." Umma tata yadda ce wacce take binta. Umma Ringim kuma kakai yarinyan ce, wato mahaifiyar babar. Wai dan Allah a rufa musu asiri, duk abinda na kama in an na rufa musu asiri ne ma Allah zai rufa mu asiri da sauransu. So dadewa kafin maganan ya fito duk is in anticipation akan cewar za ta canza ne. So bayan an yi haka sai na fara kiran samarin one after the other. Ina kiran su, idan na kira in ce, "Ya aka ka haɗu da wannan yarinyar?" Sai ce shi bai san mata aure ba ce, ai kaza da kaza da kaza, bai san mata aure ba ce ba, in yi haƙuri kaza, saboda babu indication kuma bata sanar da shi mata aure ba ne. So ɗaya a cikin sama da 30 na voice note ɗin samarin shine wannan.
Ni dai wallahi ban san kan abu ba. Like ko lokacin aurenta an kira ni a waya ana ce min mata aure ce za aka ce kaza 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 mamanta aka ce min mamanta yau ne ɗaura aurenta. So bayan lokacin dama tun kafin ma a yi biki ta kira ni, suna da biki, za ta yi makeup, za ta zo, na ce mata to shi kenan Allah ya nuna. So sai da aka zo bikin nan ta ce min za ta je kamu, ashe kamun ta yi. Haka aka kira ni aka ce min kamun ta ne kuma za ta mata aure kaza kaza kaza. Na ce okay, to shi kenan ba matsala. So sai kawai ranar ɗaurin auren muna waya da ita, sai ta shiga toilet ranar kamun, sai ta shiga toilet tare da friends ɗinta. Ai ba ɗaura auren ta bane ba, na friend ɗinta ne ta haka ya zo da ita ba.
Yauwa, so wannan just briefings ne a cikin voice note guda 30 da muka yi da samarinta. Wannan is just 1% out of voice notes na evidences inda nake da shi. So 1% kenan. Babata a voice note din ta sanar da samarin akan su daina binta akan tana da aure, which indicates that uwar ta riga ta san abin da yar take yi. So daga bisani kawai ta yi muka ta yaga min riga, kuma tana ɗiban abinci na tana kyautarwa saboda mugunta da sauransu. So bayan mun zo mun na kwanta on Friday da daddare kenan, saboda wani ƙarfe 12 kenan, an shiga 22nd of April 2019 kenan. So kafin a zo wannan kuma akwai hujja da nake da shi na ta je hotel, ta having session da wani namiji a hotel. Ga hotel din, ga kuma ranar da ta yi abin. It was on 26th of April by 12:16 a wani hotel a Kano. I won't name the hotel. Ga shi nan, portrait hoto ne. Bayan ta yi aure, wannan session ta je da shi da sama da wani saurayi daga Abuja ya biyo ta, kuma I converse with him a waya, ya yi apologizing, kuma ina da lambar wayan shi, in kuna so zan iya baku. So wannan abin da ta yi shi ma is part of abubuwan nan. Ta je daga ƙarfe 10 zuwa minti 16 zuwa 12 da minti 16. She went to the hotel and meet the person nan cikin hotel ne. Gashi nan as evidence, kuma na yi circling date in 26 of April na 2019. So bayan haka kuma on that day na kama ta tana min shaye-shaye a gida, cikin mota na ne nan on that Friday da kayan shaye-shaye, gashi nan.
Wannan menene?
Eh, shisha ne da kuma wasu abubuwa na nicotine, high concentration of nicotine na bugarwa a gefe da take zuzzubawa a ciki take yin take sha. Na kai wa babarsu ta ajiye, babarsu ta sani, babansu ya sani, kuma wannan duk sun sani. So duk gashi nan na kama ta tana wannan abubuwan. So duka sai da aka kai wani lokaci da azumi da ta dawo, sai ta yayyafa min wani abubuwa a cikin abinci na. Gashi nan, wani maganin ƙwaro ne ta yayyafa min a cikin wannan abinci, wai saboda in ci in mutu. Da na ci sai na yi amai, na sake ci for the second time na yi amai, na uku kuma sai na kama abin a cikin wato ainihin kicin ɗinta, sai na kan na yi zargi ba tare da hujja ba, sai na yi testronin, na zuba abin a cikin kwai, na kada, da na kada sai na soya, sannan kuma sai na soya kwan ba tare da abin ba. So this is the result. So this is the result. Wannan abin shine abin da ta zuba min a cikin abinci dan in ci in mutu. Sai na daina cin abinci da na ringa zuwa tasha ina cin abinci da wannan. So da bala'in yayi bala'i, sai na yi magana da babata, sai muka yi agreeing akwai wani babban malami kuma wato wanda yake da mutunci da girma, wanda yawanci idan albarkacin nasihan da yake yi ana samun soft landing, wato ana samun waraka. So shine Dr. Bashir na Alfurkan. Saura kwana 3 ga azumi, so albarkacin iliminsa da dattijantakansa da kuma cikan kamalinsa, wanda duk wani mutum da ya je ya same shi ya man nasiha ana samun ci. Muka je da babata da wanta da ni da wato ainihin bayan ni sai kuma ita, muka shiga mota na muka je aka yi mun booking appointment da shi. Da muka je shine aka same shi, ya tambaye ta duk abubuwan da na faɗa, na tana shan kaza, na tana bin maza, na tana kaza, an amince. Ya ta admitting, ta ansa laifinta a gaban shi, ta ansa laifinta a gaban shi akan cewar ga abin da take yi, ga abin da take yi. So a lokacin ya yi mata nasiha, ya yi mata nasiha irin nasiha na addinin Musulunci, kuma ya babbata hukunce-hukunce, menene hukuncin matar da take aure kuma tana fasikanci da ƙoƙarin fita da samari a wannan lokaci. To shine ya mata magana, ya mata faɗa, duk albarkacin ana ganin shi a TV, yau ga ta a gaban shi, ko za ta daina. To wallahi tallahi bata daina ba. So in kaɗe muku labari, ita dai yarinyar nan idan za ta tafi wajen samarinta ko za ta tafi wani abu, ba ta yi da daddare. Daga ƙarfe 9 na lokacin makaranta zuwa ƙarfe 6 na lokacin dawowa daga makaranta kenan. Sai na fara zargin ba ta ma karatun. Na nemi semester report da komai ɗinta, gashi nan, tana da carryover guda tara. She had nine carryovers. Kuma kullum mahaifinta da mahaifiyarta cewa suke, "Hanan upper credit ne, 2-1 ne da ita, she's a good student, zaka auri mace kaza da kaza." So wannan result ɗinta ne kenan, result ɗinta kenan, tana da carryovers guda tara kuma tana da only one point. Sannan semester ƙarshe na 300 level tana da 0.76 point. So a wannan lokutan take fita ta yi iskancinta da sauransu. Dukka wannan abubuwan da take a cikin wannan lokutan take fita take, kuma iyayenta suna da labari, sun sani. Kawai a wannan ranan sai ta daɓa mun wuka.
Da ta daba mun wuka, ta zare ta yadda wukan, ta ɗauko waya wuka na biyu za ta sake daba mun, sai na sa hannuna, kun gani, gashi nan. To sai ya caki hannuna. So I was like, sai na tashi tsaye a daren ina struggling da ita, ta kwace, ta sake zuwa za ta daba mun na uku, sai na kauce, sai ta daba a jikin katifa. Nan cikin gidana ne, na nuna muku, ku je a jikin katifa za ku ga daba wuka very deep, in kuka sa yatsan ku zai shige gaba daya. Sai na dodging. So I was struggling with her, ina ta ƙoƙarin ƙwace wukan a hannunta, har muka kai side drawer na ɗakinta. I pushed her, sai ta faɗi akan side drawer, sai ta buge a kai. Sannan kuma tiles ina ba smooth tiles ba ne, mai ɗan gartsi-gartsi ne, sai ta kanta ya faɗi akan tiles, sai ya kurje ta, ya kumburar da mata da fuska ta nan. So faɗuwan nan da ta yi nan, fuskanta ya kumbura, ba ni ba ne ba, nan ɗin nan da ta faɗi shine. Sannan kuma ina amfani da wannan murya da sanar da 'yan uwanta ta ɓangaren uba da 'yan uwanta da ɓangaren uwa, ni faɗa nake da hujja, ba faɗa nake da makami ba. A kawo previous record na cewar na ina dukanta kullum, a kawo min record na baya ko hotuna na baya ko bidiyo na baya wanda zai nuna cewar na dake ta guda ɗaya. Wannan hoton na incidents ranar shi suke ne nanatawa. So a kawo min record da evidences, kamar yadda duk abin da nake yi nake nuna wa duniya a hoto da sauransu. Ina son a fito da record na cewar na dake ta a baya. Sannan on that day, a ji a tambaya, babu wuta, ballantana a ce wai ta zo kunna wuta ne, ta zo kunna AC ne na muka samu rigima. Babu wuta a lokacin, it was in the night. Sannan babu wuta. A yi referring to KEDCO a bincike a ganin cewar ba su ba mu wuta a ranar ba. Unguwa ne Mai Kalwa Housing by Nasiriya Housing, by Nasiriya Quarters. Duk wanda yake da dan uwa a cikin unguwan ya zo ya tambaya ya gani akan cewar hakan. To wallahi babu wuta. Aka ɗauke ni, Lawali ya kwace ni, Allah ya kwace ni. Stains in jinin kuma ta falo ne, ba a kicin ba ne ba. Stains in jinin a falo ne, ba mu shiga kicin da ita ba, babu rigima a kicin. Kuma press za su iya shiga kicin sannan su gani cewar babu wani abin da ya faru a cikin kicin dina. Aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. Da aka kai ni asibiti, mutum na uku da na gani a kaina shine babata. Babata tana zuwa kaina, me ta ce? Na ce, "Umma, kar ki taɓa ni." Makoci na Ustaz yana gefe, ya rike min kafafuwa na yana girgiza saboda pain ya ragu. Na ce, "Umma, kar ki taba ni. Kin san abubuwan da yarinyar nan take, kin san fasikancin da take, kin san yawace yawacen da take na neman maza, kin riga kin sani." A gaban Ustaz, zai iya testifying wannan. Na ce, "Kar ki taba ni." Na ce, "I will inform the world." Na ce ta yi ƙoƙarin poison dina, ba ku ɗau mataki a kai ba. Sai ta fara min haka, "Dan Allah in yi shiru, dan Allah in yi shiru, kan ne exposing ɗin to the world, kan ne exposing ɗin to the world." Tana min magana, sai ta tafi. So a lokacin ta yi attempting ta rufe bakina ko in ki wannan maganganun da na fara zuba ina bayani. Sai ta nemi izini wai Ustaz ya bata dama ta zo gidana ta sami yarta. Akwai cases da ya faru a Abuja na irin wannan. So uwa ta zo ta sami ya da suka goge evidences, to mijin ya mutu, so ni kuma ban mutu ba. Ustaz yana da relevant cases irin wannan, sai ya ƙi ya bari a je gidana, ya hana ta motsi, ya hana ta zuwa gidana. So wannan abun yana nuna cewar ta fara taking measure. Sai ta fara cewa ai two fighting ne, menene menene, kaza da kaza kaza, waye waye wai. Babar ta fara kirkiro informations na goyon bayar. Baban kuma yana zuwa, ina zuwa, sai ya je station. Abin da ya bani haushi, at that age, 66 to 67, wai he was planning to offer bribe, wai ya za a bashi belin yarsa. Baya tunanin ina rayuwata take ciki, baya tunanin me nake ciki a shekarun shi, a shekarun shi. No, I'm sad. A shekarun shi sai ya fara tunanin cewa wai ya je zai bada kuɗi, zai bada cin hanci, zai bada miya a saki yarsa, a saki yarsa. Aka ki bashi haɗin kai saboda Allah ya kawo lokaci da aka samu gyara a ɓangaren masu sa kaki. Ba wanda ya saurare shi. Ya taho aka ya zo, sannan sai ya zo shi ma sai fara yada bayani akan I2 fighting ne, bai faji ba asina ba. Ya fara yada bayani I2 fighting ne ai me. Daga nan sai kannan mahaifiyar da wasu daga cikin yan uwan uban sai suka juya labarin, suka ce Sa'id yana shan giya, Sa'id yana shan kwaya, Sa'id madokin mata ne, Sa'id yana kaza, yana kaza. Sai suka ɗaura a social media, suka ɓata mun suna gaba ɗaya, wai saboda yarinyar ta samu soft landing, ni kuma duniya ta ga bakina, ni a taba min image, ni a taba min integrity, ni da nake da hujjan yarsu tana shaye-shaye, ni da nake da hujjan yarsu tana bin maza, ni da nake da hujjan yarsu ba ta zuwa karatu. Amma ni suka yi ƙoƙarin su kafa hujja da shi domin su ga su kafa su wato ainihin su bata ni. To sai Allah bai yi ba. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a rayuwana da na aurenta.